Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gura. Kashi na 120. Iyami, ina kwana? Iyami ta ce, "Lafiya lau Shalele. Ya gida da mijinki? Kuna nan lafiya?" Iyami, I miss you. Yaushe za ki zo? Iyami na yar dariya ta ce, "Zan zo insha Allahu idan kika kwana 2." Da sauri Aya ta ce, "Iyami, ai na kwana 2 yanzu ma." Iyami ta ce, "I, ai ba irin wannan kwana 2 nake nufi ba. Namu na Hausawa dai idan kin saba da gidanki da mijinki." A ranta Aya ta ce, "Sabo kam ai na yi shi yanzu haka." A fili kuma sai ta ce, "Allah ya kai mu. Amma Iyami, dan Allah kada ki daɗe baki zo min bakin ji, kuma idan kin zo sai kin yi min kwana 2." Iyami ta ce, "To Shalele, Allah ya kai mu." Aya ta amsa tana jin daɗi har ranta, sannan suka yi sallama. Ɗaya bayan ɗaya ta kira grannies ɗinta dan iyayenta da namijinta duka ta gaishe su. Siti ita ce kira na biyu bayan Iyami, sannan Daddy, Mama, Mom, Ummi, Mami, Dad da Abba, Alhaji Abiya. Suna gama waya ta ajiye ta maza ta tafi balcony ta kwaso mugs da rigarta da boxers ɗinsa ta fito ta kai laundry. Ta fito da pillow wiper da mop ta ajiye, su kuma mugs ɗin ta fita ta kai can kicin. Sai da ta tsaya ta ɗauraye tare da mayar da su gurin zaman su. Wadda ta fito ganin falo babu datti tun sharar jiya, ya sa ta zuba turare a humidifier ta kunna. Nan nan falon ya ɗauki kamshi, sannan ta wuce ta koma sama. Tana shigowa yana fitowa da closet, kuma shi ma bai shirya ba. Kawai ya fito musu da kayan da za su sanya yana jiranta. Da mamaki a fuskarsa yake kallon ta kafin ya ce, "Daga ina kike? Ina ta jiran ki na ji kina waya." Mayar da ƙofar ta rufe ta shigo tana cewa, "Na ɗebo kaya ne a balcony na fita da su." Ya ce, "Okay." Sai kuma ya tsaya yana kallon ta ganin ta ɗauki floor wiper. Ya ce, "What are you doing?" Bata tsaya ba ta ce, "Zan gyara ɗakin ne kafin su zo." Ya ce, "Okay, let me help you." Ya taho ya ja mopper. Gadon ta fara gyarawa sai da ya luwai-luwai kamar ba a taɓa kwanciya a kansa ba. Sannan ta fara gyara floor ɗin. Shi kuma yana taimaka mata yana gogewa. Suna gamawa kiran Banafshe ya sake shigowa. Da sauri ta tafi ta ɗauki wayar ta sa a handsfree. Banafshe ta ce, "Anty Aya, ga mun iso muna waje." Aya ta ce, "Okay, I'm coming, bari na sauko." Da sauri ta kashe wayar ta shiga ta mayar da wiper, sannan ta shiga closet. Shi ya taimaka mata ta shirya a gurguje tunda ya ji wayar da suka yi. Ta fito cikin wata jar super gold mai ratsin black da ɗan farfari. Black belt ta ɗauka saboda bata sani ba ko tare suke da su Asad yau ma. Ta wuce tana riƙe da wayar tana cewa, "Anty Aya, ga mun iso muna waje." Aya ta ce, "Okay, I'm coming, bari na sako." Da sauri ta katse wayar ta shiga ta mayar da wrapper sannan ta shige closet. Shi ya taimaka mata ta shirya a gurguje tunda ya ji wayar da suka yi. Ta fito cikin wani jar super gold mai ratsin black da ɗan farfari. Black belt ta ɗauka saboda bata sani ba ko tare suke da su Asad yau ma. Ta wuce tana riƙe da wayarta tana cewa, "Sai ka fito." Ya ce, "Okay." Har ta kai ƙofa ta ɗan tsaya tare da waigowa ta ce, "Kun yi magana da mami ne?" Ya je yana kallon ta ya ce, "On what?" Ta ce, "Bakin da za su zo yau." Yana gyaɗa kan shi ya ce, "Yeah, mun yi." A hankali tana kallon sa ta ce, "Okay, but maganar ce fa ne na manta tun jiyan ban sanar maka ba. An kawo kaya suna nan a store. Muna so za mu yi musu girki kafin su zo." Yana saka farin sleeveless a jikinsa ya ce, "Okay, yanzu zan kira Asad sai mu fita mu yi. Idan kin sauka, make a list na abin da kuke buƙata kafin na fito." Tana gyaɗa kan ta ce, "Okay." Wani kiran ne ya kuma shigowa na Banafsha, da sauri ta juya ta fita. Tana ɗaukar waya ta kai kunnenta ta ce, "Anty B, ga nan ina sakowa." Banafsha ta makale murya tana kwantar da kai kamar marainiya ta ce, "Okay, muna dai tsaye a bakin entrance kamar 'yan maula muna jira." Aya ta ce, "Ku yi haƙuri dan Allah, yanzu nan gani nan sai na gama shiryawa ne." Banafsha ta ce, "Okay." Har ɗan gudu gudu Aya ta ƙara ta sako tare da nufar ƙofar. Tana buɗewa ta gansa tsaye su huɗu. Bahi, Alisha, Tayyiba da Banafsha. Murmushi ta sakar masu tana faɗin, "Welcome, darlings." Ta taho tana rungume su ɗaya bayan ɗaya. Suna mata dariya suka shiga ciki. Falon sai wani sassanyen ƙamshi yake fitarwa da sanyin AC da ke aiki daidai yadda ba zai cutar ba. Suna zaunawa kowa ta ajiye bel suka shiga gaisawa. Aya na kallon Bahi ta ce, "Ya Bahi, na kika baro mai?" Bahi ta ce, "Yana hannun baban shi, na ba shi ya min reno." Aya ta ce, "Kai, banda ki taho min da shi." Bahi ta ce, "Ashe ba aikin za mu yi ba."
Idansa biyu ya sha bacci yau, ba kamar jiya ba da ya bar mu muka aikin mu muka gama. Aya ta ce, "Anyways, me za mu yi ne?" Bahi ta ce, "Sai mun shiga store mun duba tukunna. Ya Adil ya fita ne?" Aya ta ce, "Mm, he is upstairs. Yanzu yake cewa zai kira ya Asad su fita siyo cefane. And he said mu yi making list na abin da muke so." Bahi ta ce, "Okay. Ku bani fefa yanzu nan na yi na rubuta." Jota da biro Aya ta ɗauko ta bata. Bahi ta shiga rubutu da sauri-sauri, tana gamawa. Ta ba ta ce, "Ku duba mun ko akwai abin da na manta ban sa ba." Alisha da Tayyiba suka karɓa suna duba. Ganin ta rubuta komai, Alisha ta ce, "I think it is okay, komai yayi." Suna cikin maganar sai gashi nan yana saukowa. Tun kafin ya iso kamshin sa ya cika falon. Aya ta ɗaga kai tana kallon sa, sanye yake da brown ɗin shadda, kan shi babu hula sai baƙin kwantaccen gashin kansa na Laraba da ke sheƙi. Kana kallon sa zaka ga yadda fuskar sa ke zuba ƙyallin angwanci. Sanda ya ƙaraso ya ɗan zauna, su Bahi suka shiga gaishe shi. Ya amsa, bai jima sosai da sakkuwa ba. A san suka iso gidan tare da Danna Bell. Banafsha ta tashi za ta je ta buɗe musu, Dr. Adil ya tashi yana cewa, "Yi zaman ki, bari na fita." Banafsha ta ce, "To ya Adil." Idanunsa akan Aya ya ce, "Ina list ɗin?" Aya ta karɓi fefa tare da tashi ta ce, "Gashi nan." Wucewa yana cewa, "Ayusha, zo." Sai ta ji sunan yau wani iri a bakinsa. Kafin ta tashi, bin shi ta yi suka nufi ƙofa, ganin da ɗan nitsa tsakaninsa da su Bahi. Ya sa ya karɓi fefa ya tura aljihunsa. Sannan yana mata wani mayan kallo ya ce, "Da ban ce ki zo ba, ba za ki rako ni ba?" Dariya ta fara tana kallon ta ce, "A'a wallahi, ai na taso ka ce na zo kuma." Ya ce, "Okay, zan fita, a bani bye bye kiss." Sauran matsawa daga kusa da shi tai za ta gudu tana dariya. Ta ce, "Siya Bahi fasnana kuma kai da ka samu abin da ya fi kiss ma." Da sauri ya riƙo ta ya dawo da ita jikinsa, ya matse ta yana ɗan murmushi. Ya ce, "Oya, give me a kiss. Ko yanzu na sa ki ji kunya a gaban sa. Will you ko na yi abin da na yi niyya?" Zazzaro idanuwa ta ce, "A'a, zan maka." Ya ce, "Okay." Tare da ɗan sunkuyowa daidai tsayinta sai da ta masa sannan ya saki ta yana ɗan murmushi. Ya buɗe ƙofa yana cewa, "Sai na dawo." Tana tsaye gurin ta ce, "Allah ya tsare ya dawo min da kai lafiya." Wannan addu'ar ta har zuciyarsa sai da ta sayi wani irin melting. Ya ce, "Amin, I love you." Ta ce, "Love you too, bye bye." Tana masa waving yana fita. Asad da ke tsaye balcony ɗin yana shirin kiransa ya juyo. Suna haɗa ido ya ce, "Yayanmu, ai ka nake shirin kira." Dr. Adil da ke tafiya ya ce, "Ga na ai mu je." Suka wuce tare, Dr. Adil na ba shi hannu suka sake gaisa. Khalid da Usman suna mota sai da suka karaso Asad ya buɗe masa backseat. Cike da zolaya yana cewa, "Allah ya taimake ka, bismillah." Dr. Adil ya girgiza kansa yana sakin muskilin murmushinsa ya shiga. Sannan Asad ya rufe tare da zagayawa ya shiga driving side ya tada motar suka bar gidan. While Dr. Adil suna gaisawa da su Usman, ya karɓi Bashir da ke kwance jikin Khalid yana masa kiss a cheeks. Yana fita ta rufe ƙofar tare da juyawa wajen su ta yi ba. Har ta zauna za su fara firar nasu, Bahi ta tashi tana cewa, "Ku tashi mu je mu fito da sauran kayan kafin su dawo. Gara mu rage aikin, kada sai mun dawo kuma aikin yi mana yawa. Sai sun dawo kuma aikin yi mana yawa." Aya ta ce, "To, za mu cire kayan mu ko?" Bahi ta ce, "Definitely." Aya ta ɗan murmushi ta ce, Da na san ma ban sa kaya yanzu ba tunda cirewa zan yi." Alisha ta ce, "Idan mun gama ai za ki iya mayarwa." Aya ta amsa sai da suka canza kaya sannan suka shiga store. Suka fito da abubuwan da suke buƙata. Da ta fara frying basmati rice, suna yi suna fira da ciye-ciyen su cakes. Can bayan ɗan lokaci sai Dr. Adil suka dawo da kayan niki-niki. Veggies ne sai dangin nama da kifi, Aya suka karɓa suka shiga da shi kicin. Suka zuzzuba naman cikin freezer tare da ware wanda za su yi amfani da shi. Dr. Adil kan falo suka zauna tare da Powering Cinema suka kai football channel. Banafsha suka kai masu drinks da snacks sannan suka dawo suka ci gaba da aikinsu. Kafin zoro sun ci ƙarfin aikin, abin da ya rage musu kaɗan ne. Suka tsaya suka yi sallah sannan suka ƙarasa. Kicin ɗin duk ya turare da aroman girki. Suna kammala aka yi setting komai aka ajiye saman island. Suka ɗebi nasu da nasu Dr. Adil suka kai falo. Lokacin ana sallar la'asar sun tsaftace ko ina da kayan da suka ɓata. Sun yi wanka sun dawo falo sun zauna. Bayan sun yi sallah sannan bakin suka iso har da Mama Rabi da ke son zuwa ta tabbatar da mai Aya tafi ‘'ya'yanta da har Dr. Adil ya aurensu ya tsallaka kanta. Sannan ta kalli Aya da ke zaune sai da zuciyarta ta kusan bugawa.
Babu kwalliya sai asalin natural beauty paste ɗinta da ta ɗanyi applying powder. Kwalli da lip balm, lips ɗinta da suka sha kiss sun yi pinkish. Calmly and respectively ta dinga gaishe su, su kusan 20, fuskar ta cike da murmushi. Mama Rabi bata gama tabbatar da Aya ce wasu Tanzila nisa ba, sai da ta tashi za su kicin kawo masa abinci. Tana juya bayan ta, hips ɗinta da suke wani up and down a cikin siket ɗin super da ke jikinta suka sa ta susucewa. Wanda take sakawa a ranta, wannan kyau haka kamar ita ta kanta. A'a, dole Adil ya susuce a kanta. Ashe ranar dinner kallon tsoro ne mata. A fili kuwa da kowa ke faɗin tubarkalla, ita ma haka ta dinga faɗa. Gashi ta ga Aya da yawan fara'a. Duk kushenka da ƙinka sai dai ka ƙi Allah ka faɗi wani abu daban a kanta. Har dare suka kai a gidan da za su tafi, ta je ta ɗebar masa kayan garata a manyan containers har da kuɗi ta ɗora masu, tana ta godiya kamar sun kawo mata wani abu. Haka suka tafi suna godiya su ma da yabanta, suna cewa Adil ya sa'ar mata mai fara'a da son mutane. Ranar ma sai gurin ƙarfe 10 sannan su Bahi suka yi masa sallama. Bayan sun tabbatar an tsaftace gidan, tana ta masa godiya, su ma suna yi mata, tana cewa sai kun ga saƙona insha Allah. Na gode, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara zumunci. Tana kallon Alish ta ce, "Dole a gaida su mama dan Allah. An idan zaki zo ki taho min da my love." Alisha ta ce za su ji insha Allah. Taiba da ke tsaye gefenta tana ta murmushi ta ce, "To mu dai da haka da haka. Mutuwar mai baki, wataƙila daga nan sai Kano kuma goben Allah yadda." Aya ta ce, "Babu damuwa my love, za mu yi waya insha Allah. Za ki ga saƙona kuma." Taiba suka yi masa sallama, Dr. Adil yana tare da su Usman suna magana su ma. Sannan suka shiga mota suka wuce, Bahina cewa, "Ni dai sai na dawo sallama kafin mu wuce." Aya ta ce, "To Allah ya kawo ku lafiya. Na gode sosai dukkaninku. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya mayar da ku gida lafiya. Sai na kira na ƙara yin godiya." Kamar jiya sai da suka tafi sannan suka koma cikin gidan. Ya kashe duka appliances sannan suka yi sama. Next day kamar yadda ta yi ta faɗa mata suka tashi da shirin barin garin Abuja. Kasancewar tun a daren ranar da suka dawo daga gidan Aya sun yi maganar da mam har kuma ta sanar da Daddy batun tafiyar nasu da aka yi ta ɗaga masu tafiyar ya kawo lokacin. A daren Daddy ya sa aka siya musu tiket, da safe kuma duka a ranar kafin lokacin da flight ɗinsu zai tashi ya ba da kuɗi aka musu sayayyar tsaraba. Dab da lokacin da za su tafi suna zaune falo har Daddy suna yi masa sallama da godiya. Daddy ya ɗan murmushi ya ce, "Mu ne da godiya ai, takanas kuka zo na saboda ku taya farin ciki. Mun gode, mun gode sosai. Allah ya mayar da ku gida lafiya, ya ƙara zumunci. Sai mun zo har gida yin godiya insha Allah. Ai kuma na karamci da halasci. Allah ya saka da mafificin alkhairi, ya raya zuri'a." Ummi da Mam suka ce amin amin. Sai kuma Ummi na kallon Daddy ta ce, "Daddy, ai ce yi ba taɓa haihuwa ba." Daddy yana jinjina maganar ta ce, "Ayya, to Allah ya kawo masu albarka." Su Mom suka sake amsa. Ummi tana mamakin yadda aka yi shi shiru auren su kusan 5 years kenan. A ran take zancen za ta tuntuɓi Aya ta ji menene matsalarta. Idan da taimakon da za su iya mata matuƙar kuɗi suna magani, za ta yi maganar da Daddy, idan ma waje ne za su je a duba ta kamar yadda suke ta fama ita ma tunda aka mayar da auren su. Ta yi ba ta wuce kawa kawai, yar uwa ce ita ta a mata tare. Kamar daga sama Daddy da har ya shiru yana kallon Usman. Tuna maganar da Aya ta taɓa yi masa cikin bikinta da kuma jiya da ta fara highlighting masa zancen Todd ba su gama ba. But ya fahimci inda ta nufa, shi ma kuma ya ga dacewar yi wani abu akan aikin Usman ɗin. A natse Daddy yana mai da hankalinsa kansa ya ce, "Usman, wani guri kake aiki ne a Kano?" Respectively Usman ya ce, "Ina aiki da wani kamfani na gine-gine ne." Daddy ya ce, "Ko shi ne na sami labarin kun yi aiki tare da Ahmad?" Usman ya ce, "I, shi ne Daddy." Daddy yana gyaɗa kansa ya ce, "Okay, I understand. But suna baku salary dai ko? I mean suna kyautata muku yadda ya kamata?" Usman yana ɗan murmushi ya ce, "To, alhamdulillah za mu ce, tunda muna samu mu ci mu sha har mu yi ma 'yan uwa. Babu dai abin da zan iya cewa sai godiyar Allah. Alhamdulillah tunda asiri ya rufu." Daddy ya gyaɗa kansa ya ce, "Masha Allah. But idan ka samu aikin da ya fi wancan a nan za ka iya zuwa? Za ka iya zaman garin nan? Ka ga dai yadda rayuwarmu yake a nan akwai tsada." Usman na ɗan murmushi ya ce, "Sosai ma Daddy. Ai komai ka samu kai masa addu'a, Allah zai sanya maka albarka."
Daddy ya ce, "Haka ne, kayi magana mai kyau ƙwarai." To masu saurare, a nan za mu dakata.